Ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 7 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana akan mita 22 da 25.
Rukayya Abba Kabara.
Mai sauraro, barkanmu da sake kasancewa tare a zagaye na biyu na labaran safiyar wannan rana ta Alhamis. Ga kanin labaran da muke tafa da su. Wa'adin gwamnatin hamɓararren shugaban Nijar Bazoum Muhammad ya kawo ƙarshe yau Alhamis a hukumance. Ƙasashen EU na zawarcin ƙasashe 12 don kafa cibiyoyin jibge baƙin haure. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce Amurka na dab da cimma muradanta na soja a Iran. Tumadalla, yanzu ga labarin kamar yadda suke. A irin wannan rana ta 2 ga watan Afrilun 2021 ne aka rantsar da Muhammad Bazoum a matsayin shugaban jamhuriyar Nijar bayan da yi nasarar samun sama da kaso 55 na ƙuri'un zaɓen da aka kaɗa a ranar 21 ga watan Fabrairun wannan shekara. Wannan na nuni da cewa da ba a kifar da shi daga karagar mulki ba a wannan rana, wa'adin shugabancinsa na shekaru 5 zai kawo ƙarshe. Umar Sani na ɗauke da ƙarin bayani a kai.
Jouissant du privilège de représenter tous les Nigériens, mon devoir est de traiter les Nigériens en toute égalité.
Bazoum Muhammad kenan lokacin da ya karɓi ragamar shugabancin ƙasar daga hannun magabacinsa Isufu Muhammadu, wanda wa'adin mulkin sai kamata ya kawo ƙarshe a yau da ba a kifar da shi ba. Bazoum shine zababben shugaba na farko da ya karɓi ragamar jagorancin Nijar daga hannun wani zababben shugaba a tarihin ƙasar, kuma ya ɗare karagar mulki ne a wani yanayi da Nijar, kamar sauran ƙasashe irin su Burkina Faso, Mali da wani ɓangaren Najeriya, ke fama da matsalolin tsaro sakamakon ayyukan kungiyoyi da ke da'awar jihadi. Wataƙila wannan ne dalilin da ya sa bayan zuwan sakaragar mulki, sabon shugaban ya bullo da wasu manufofi da nufin tunkarar wannan matsalar da ke barazana ga rayukan jama'a da kuma dukiyoyinsu, kamar da ya sha nanatawa a baya.
Nous n'avons plus affaire au type de menaces auxquelles nous avons été exposés.
Domin cimma wannan burin, dole ta sa Bazoum ya ƙara ƙarfafa alaƙar Nijar da sauran ƙasashe, musamman Faransa, ta hanyar kulle yarjejeniya ta fannin tsaro da ƙasar wadda ta yi wa Nijar mulkin mallaka. To sai dai bayan share tsawon shekaru 2 da watanni 3 da rantsar da shi, sojoji a ƙarƙashin jagorancin Janar Abdurrahman Tchiani, babban kwamandan rundunar dogara wanda ke kare shugaban, sun sanar da kifar da gwamnatinsa. Tun a wannan lokacin har zuwa yau, Bazoum Muhammad na ci gaba da kasancewa a tsare a cikin fadar shugaban ƙasar, shi da matarsa Hadiza Bazoum, duk da kirye-kiryen da ƙasashen duniya da ƙungiyoyi ke yi, har kawo yanzu ba a saki hambararren shugaban ba. A jawabin farko da ya gabatar domin kafa dalilai yin juyin mulkin, Janar Tchiani ya zargi Bazoum da nuna gazawa a fagen yaƙi da ayyukan ta'addanci, sai kuma zargin gaza ɗaukar matakan da suka dace don yaƙi da rashawa ko kuma kare dukiyar ƙasar daga mamayar tsoffin 'yan mulkin mallaka.
An gaishe da Umar Sani. Wani sabon rikici ya tasha jihar Plateau bayan da gwamnati ta sassauta dokar hana zirga-zirga ta kwanaki 2 wadda ta kawo ƙarshe a yammacin jiya. Dokar hana zirga-zirgar tun da fara ta biyo bayan wani mummunan hari da 'yan ta'adda suka kai ƙauyukan Gari Ya Waye da anguwar Rukuba cikin daren Lahadi, inda suka kashe mutane 27. To sai dai bayan sassauta dokar, rahotanni da suka fito daga jihar sun nuna cewa an samu tashin hankali a yankin Nasarawa Gwom gab da unguwar St Michael bayan da aka jiyo harbe-harbe a yankin, lamarin da ya sanya wasu ke tabbatar da cewa sabon hari ne aka kai kusa da wata unguwa mai suna Cocin Church. Wasu fayafayen bidiyo sun nuna yadda jama'a ke gudun yada kanin wani bayan da tagogin cocin na gilas suka zube, abin da ake hasashen yana da alaƙa da harbe-harben. Babban bankin Najeriya CBN ya fitar da sunayen bankuna 33 da ya amince cewa jarinsu ya kai su ci gaba da gudanar da hada-hada a cikin ƙasar a wani yunkuri na kare dukiyoyin abokan hulɗarsu. Hawa Halliru ta haɗa mana rahoto.
Cikin wata sanarwa da CBN ya fitar a jiya Laraba, ya ce shirin wanda aka soma tun watan Maris na shekarar 2024 an kammala shi a yanzu bayan shafe watanni 24 na yin sa domin ƙarfafa tsarin hada-hadar kuɗi tsakanin bankuna da abokan hulɗarsa a Najeriya. Babban bankin ya ce bankuna 33 da aka amince da su sun samar da ƙarfin jari na naira triliyan 4 da biliyan 650 ƙarƙashin sabon shirin da ya ƙaddamar. CBN ya ce shirin ya samu karɓuwa sosai a wajen masu zuba jari na cikin gida da kuma waje, inda kashi fiye Fiye da 72 na jarin ya zo daga cikin ƙasar, yayin da kashi 27 ya zo daga abokan hulɗa na ƙasashen waje. Manyan bankunan da suke hada-hada ta ƙasa da ƙasa sun cika sharaɗin da aka gindaya musu na samun jarin da ya haura naira biliyan 500. Cikinsa akwai bankin GT da FCMB da Fidelity da Zenith da Access da First Bank da kuma UBA. To sai dai CBN ya ce zai yi ƙarin bayani game da bankin Polaris da Keystone da kuma Union da a halin yanzu suke kasancewa ƙarƙashin kulawarsa, wanda tun da fari gwamna Olayemi Cardoso ya ce ba lallai su kasance cikin sabon tsarin ba saboda matsalolin da suke fuskanta.
Shugaban Zimbabwe Emmerson Mnangagwa ya isa birnin Accra na Ghana a wata ziyarar aiki ta kwanaki 3 da nufin ƙarfafa alaƙa a tsakanin ƙasashen biyu.